Da hadisi ne. Hadisi ya shafa ayar alola ta shafa kafa. Hadisin wanke kafa ya shafe ayar alola ta shafa kafa. Shi yasa Ali ibn Hazm al-Andalusi ya ce to Alqur'ani ya saukar da shafa, hadisi ingantacce ya zo da wankewa, da aka sai ka zama mai zaɓi bainal ghusli wal mashi, tsakanin ka shafa ko ka wanke. Gaskiya a addinai ban ga waɗanda aka mai da su ƙudaje ba, ba tumaki ba, ƙuda irin musulmi ba. Allah ya saukar da littafi ce inna na nazzalna zikira wa inna, duk da inna fa, wa inna lahu lahafizun. Sai ka ɗauko abin da duk malaman da suka tara abin suka ce sahihin nan fa kyakkyawan zato ne, hasanin nan kyakkyawan zato ne, da'ifin nan kyakkyawan zato ne. Na je kawo muku nan na karanta muku ko? Da Buharin da Muslim ɗin aka kuma kamo su aka faɗo su. To sai zato da Allah ya ce inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a, to amma mun yadda zato ya shafa gaskiya. Kai Allah mun gode ma da muka waye. Da haka muke, kai ma da haka kake, da baka zo nan makarantar ba da haka kake. Ka gani? Wallahi tun da na so makaratun musallar hadisi aka ce
Allah samu gane.